Labarun duniya.
Jirgin yaƙin sojin saman Najeriya ya jefa bam a wani ƙauye da ke jihar Katsina. Sakataren harkokin wajen Amurka ya bayyana Iran a matsayin wacce ke kitsa tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Hamas ta ce Isra'ila ta kai hari ta sama a kudancin Gaza wanda ya ajalin 'yan sandan Falasɗinu guda biyu. Rahotanni da ke fitowa daga arewa maso yammacin Najeriya na cewa jirgin sojin saman ƙasar ya jefa bam a ƙauyen Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina, lamarin da ya ajalin mutane da dama. Ya'u Rufa'i Zakka, wani mazaunin yankin, ya yi wa wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba ƙarin bayani kan yadda wannan lamari ya faru a lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin fatattakar 'yan bindiga da suka kai wa ƙauyen hari bayan al'umma sun nemi ɗauki daga gare su.
Mutum 10 ne aka kashe. Jami'an tsaro tare da su bandits sun yi musayar wuta inda mutum uku ya mutu, ɗaya ya jikkata cikin jami'an tsaron, ɗaya ɗan Sea-Watch ne, biyu kuma mobile ne, sai kuma ɗaya shi ma ɗan sanda ne. Lokacin da ake ba da bayani ga jami'an tsaro nan daga Katsina sun taho, musamman masu jirgi, to kuma da suka zo suka ba da wani barazana, suka je wani gida daga can wajen gari suka saki bom inda mutum bakwai nan take ya rasu. Sannan kuma mutum uku aka ɗauko su magashiyan suna asibiti ƙwararri ta Katsina.
An dai sha zargin rundunar sojin saman Najeriya da jefa bam a garuruwa da dama na ƙasar kan mutanen da basu ji basu gani ba, lamarin da rundunar sojan ke fassarawa a matsayin kuskure. Gungun mayaƙan 'yan tawayen 'yan Ventura da sojojin ƙawarsu Rwanda sun kutsa kai tsakiyar birnin Bukavu na gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a wannan Lahadi, da wasu daga cikin al'ummar birnin suka fito kan tituna suna yi musu tafi. Faduwar birnin mai al'umma sama da miliyan 1 cikin hannun 'yan tawayen 'yan Ventura da sojojin Rwanda zai ba su iko da tafkin Kivu baki ɗaya bayan ƙwace birnin Goma mai makwabtaka a watan Janairun da ya gabata. A daidai wannan lokaci gwamnatin Birtaniya ta yi gargaɗin cewa ƙwace babban lardi na biyu da 'yan tawayen da ƙawayensu na Ruwanda suka yi a gabashin Congo na iya haifar da gagarumin rikici a faɗin yankin baki ɗaya da ka iya janyo hasarar rayukan mutane da dama. Bugo da ƙari, Birtaniyar ta ce shiga birnin Bukavu da mayaƙan suka yi a wannan Lahadi tamkar karya dokokin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shimfiɗa ne kan keta haddin ƙasa mai 'yancin kanta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana Iran a matsayin wadda ke kitsa tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya a yayin rangadin farko da yake yi a yankin a birnin Kudus a wannan Lahadi. A yayin taron manema labarai da ya gudanar tare da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Mr. Rubio ya ce Iran ce ke goyon bayan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da 'yan tada zaune tsaye da duk wani abu da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankalin miliyoyin al'ummomin yankin baki ɗaya. Daga nasa ɓangare, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar cewa zirin Gaza zai ɗanɗana kudarsa nan gaba muddin ƙungiyar Hamas bata sako ragowar mutanen da ta yi garkuwa da su ba. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun kai hari ta sama wanda ya ajalin 'yan sanda biyu tare da jikkata wani ɗan sandan guda a kudancin yankin na Falasɗinu a wannan Lahadi. Mahukuntan na Gaza sun ce an kai harin ne kan jami'an da ke kare kayan agaji da ke ake shigarwa yankin daga gabashin birnin Rafa na Masar, kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wuta da aka rattaba a ranar 19 ga watan Janairun da ya gabata ta tanadar. Sai dai a baya sojojin Isra'ilar sun ce sun kai wani hari ta sama akan wasu mutane da ke ɗauke da makamai a kudancin zirin Gaza, wanda suka ce sun tunkari dakarunsu da ke yankin. Wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP da ke yankin ya ce ya ga lokacin da motar ɗaukar marasa lafiya ta nufi gurin da aka kai harin a lokacin da jami'an agajin gaggawa ke jigilar mutanen da suka jikata zuwa asibitin Khan Yunus. Rahotanni daga Rasha na cewa ɗaruruwan mutane sun ziyarci kabarin marigayi Alexei Navalny a birnin Moscow a wannan Lahadi, albarkacin zagayewar cika shekara guda da mutuwar babban ɗan adawar na shugaba Putin. Duk da barazanar da suke fuskanta daga fadar mulki ta Kremlin da kuma tsananin sanyi da ake yi, magoya bayan Navalny wanda ya mutu a gidan yari sun fita kwansu da kwalkwatarsu.
Domin ajiye furni a kabarin marigayin a matsayin girmamawa. A gefe guda kuma, mai ɗakinsa Madam Yulia Navalnaya da ke halartar wani taron gangami da aka shirya a birnin Berlin fadar gwamnatin Jamus, ta buƙaci magoya bayansa da su ci gaba da gwagwarmaya domin 'yantar da Rasha, kokowar da Alexei Navalny ya sadaukar da rayuwarsa domin ita. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, daga ciki muna ɗauke da batun dangantaka tsakanin China da Jamhuriyar Nijar gami da wasu batutuwa. Suleiman Babayo ke muku sallama a cikin shirin na wannan lokaci.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'in tana ba ku amsoshin takardun.
Madalla, tambaya ta farko a cikin shirin ta fito daga Nura Haruna daga ƙaramar hukumar Ilela a jihar Sokoto ta Najeriya, wanda ya ce yana son DW ta tambaya masa masana, shin menene cutar anthrax? Kuma wai mutane na iya kamuwa da wannan cuta? Domin samun wannan amsa, wakilinmu Muawiya Abubakar Saddiq na Sokoto a Najeriya ya tuntuɓi Farfesa Bello Shehu Malami na sashen kiwon dabbobi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
To, wannan cuta tana samun asali ne, akwai wasu ƙwayoyin halittu da ake kira bacteria wajen kala huɗu suke jawo wannan cutar. Kuma takan shahi kusan dukkan dabbobi masu tuƙe.
Ita cutar ta anthrax?
Ta anthrax. Kama da shanu da tumaki da awaki. Idan ta kama dabba, to gaskiya kusan yana da wahala ta bata lokaci, cikin awa 24 tana iya rasa ranta. To kuma wannan cutar tana cikin cututtuci da ake kira zoonotic diseases, wato waɗanda ke shahuwar dabbobi da mutane, ko mutane zuwa dabbobi. Irin waɗannan cutoci ana iya samun kamar akwai cuta haukar dabbobi da aka taɓa yi wani lokaci ƙasar Ingila, wadda tana shahuwar mutane ita ma. Akwai cutar haukar kare, ita ma tana shahuwar mutane. To da wannan ita ma anthrax, ita ma tana shahuwar mutane, wanda in ta kama gaskiya yana da wahala a wuce awa 24 da rayuwa.
To takamaimai Farfesa, ita wannan cuta ta anthrax menene ke haddasa ta misali?
To abin da ke haddasa ta, rashin tsafta ga wuraren da ake kiwon dabbobi yana cikin abubuwan da ke haddasa cuta har ta shahi dabbobi. Don shi ne mu inda muke kula da kimiyyar kiwon dabbobi mukan jaddada ga mutane, duk wanda ke son kiyo ko na shanu ko na tumaki ko na awaki ko na kaji, to dole ne ya zama na ya kiyaye tsaftace wurin zamansu. Saboda idan babu tsafta, to nan ne cututtuka su ma za su samu dama su yaɗu har su kama dabbobin mutum.
Farfesa, kamar ita wannan cuta ta anthrax, tun da dabbobi take kamawa misali, kamar waɗannan alamomi ne ake gani sun bayyana ga jikin dabba har a fahimci ita wannan cuta ce ta kama su?
To babban alama shine za a ga dabba ta faɗi tana makarkata. To idan aka ga dabba ta shiga wannan halin, to kada a taɓa. Abinda a shawara, a kira malaman kiwon lafiya na dabbobi su zo su bincika. Akwai abin da suke yi, za su ɗibi jini su je su gwada. Bayan su ma dole sai sun ɗauki matakai na kariya. Don shi na aka cewa idan mutum ya ga abin da bai yarda da shi ba ga dabba ta haɗe kawai tana shure-shure bisa bai san wani dalili ba, to kawai ya garzaya ya kira likitocin dabbobi su zo su bincika su tabbatar da wani irin cuta ce. Saboda in wannan cuta ce ta anthrax kuma mutum ya taɓa, aka samu jinin dabba ya taɓi jinin shi mutum, to gaskiya sai dai Allah ya kyauta kawai za a ce.
Kenan shi ma akwai yiwuwa ya kamu da cutar?
A'a, ƙwarai kuwa, ai.
Abin da kenan idan ma wanda ya taɓa dabba ya harbu, shi ma misali ya mutu ko aka garzaya da shi asibiti, likitan da ma ya duba shi idan shi bai ɗauki matakai ba, to shi ma yana iya samun matsala.
Alal misali, ita wannan cuta idan ta yi tsanani, tsananinta kamar me yake haddasawa?
Wato babban matsalar wannan cutar shine ba ta ma ba dabba ko mutum wanda ta harba dama da yawa. Don shi ne ma ai ka gana ce ma cuta ce wadda ƙwayoyin halittu da ake kira bacteria ke jawowa. To amma saboda tsananin da gare ta kuma ba ta ba da uzuri ga rayuwa, to don shi na aka jaddada cewa hanya mafi sauƙi a kare kai daga wannan cuta shine rigakafi. Saboda idan ta kama, to gaskiya yana da wahala ta ba da dama a yi unhwani da magunguna irin waɗanda ake ce ma antibacteria a shawo kanta, saboda ba ta ba da uzuri.
An ji cutar ta anthrax ta ɓulla a jihar Zamfara kamar yadda gwamnatin Najeriya ta yi shela. Alal misali, shin wannan ne karon farko da aka taɓa samun cutar koko ta sha wanzuwa bisa doron ƙasa?
Ita wannan cuta ta anthrax gaskiya akwai ta kusan tun lokacin da ake kiwon dabbobi har zuwa yanzu. Abu ne wanda yake idan ana kiyaye tsafta yanda ake kiwon dabbobi, ana tsaftace wurinsu, ana tsaftace su ma dabbobin, to zai rage aukuwar cututtuka. Irin waɗannan cututtuka dama suna faruwa lokaci-lokaci. Duk wanda ya shekara 50, 60 ya san cewa akwai lokutan da gwamnatocin baya ana yin rigakafi. Wannan cutar tana ciki ɗaya daga cikin waɗanda ake yin rigakafin su ga dabbobi, ba wai jira ake har sai sun auku ba, sai cutar ta auku. To yanzu yanda abubuwa sun ka kasance gaskiya da yake masu dabbobin sun watsu ko ina, kuma gwamnatoci sun rage yin rigakafin ga dabbobi, shi ke sa lokaci-lokaci ana samun ɓulla irin waɗannan cututtuka cikin dabbobi.
To yanzu misali ga wanda ke kiwon dabbobi ko makiyayi ko masu kiwo ɗaya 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 haka, waɗanne irin matakai ne ya kamata a ce kila sun ɗauka na ganin sun samar da kariya daga dabbobin su kamuwa da wannan cuta ta anthrax?
To, da cutar anthrax da kowace irin cuta, shi tsabtace inda dabbobi ke mu'amala ko wurin kwanansu ko wurin da suke zuwa neman abin da suka ci dole ne a kiyaye shi babba na farko. Sannan bayan an kiyaye tsabtace wuraren zamantakewarsu, to dole na kuma cututtukan da ake jin tsoro irin waɗanga da ba su ba da uzuri, to gaskiya ya kamata a ce ana musu rigakafi. To a gaskiya kamar yadda ka ce, idan dabbobi ba yawa gare su ba, to yaɗuwar cuta kuma tsakanin su zai yi wahala gaskiya. So waɗanda ke kiwon 'yan dabbobi waɗanda ba su da yawa, idan dai suka kiyaye tsafta, to ina tabbata ma cewa insha Allahu yana da wahala irin waɗannan cututtukan su kama dabbobinsu.
Farfesa Bello Shehu Malami na sashen kiwon dabbobi na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto a Najeriya.
Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunnen ku.
Ana sauraron shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na DW. Mai tambaya ta gaba a cikin shirin sunansa Hassan na Morocco daga tudun Kire, ƙaramar hukumar Hamdara a jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, wanda yake neman sanin dangantaka tsakanin China da jamhuriyar Nijar, musamman sakamakon abin da ya faru cikin kwanakin da suka gabata.
Na ƙarfafa dangantaka tsakanin sassan biyu? Domin samun wannan amsa, abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad ya tuntuɓi ambasada Ismail Ahmad mai sharhi kan tsaro a yankin Sahel, inda ya nemi jin tasirin China a jamhuriyar Nijar, musamman bayan ficewar sojojin Faransa da na Amurka daga ƙasar.
To, a bayan ƙasar Rasha, China ita ce ƙasa ta biyu da tafi kowace ƙasa shigo da makamai cikin yankin Afirka, wato sayar da makamai a hukumance kenan zuwa ƙasashen Afirka. Dama can China tana da kyakkyawar alaƙa da jamhuriyar Nijar ta fuskar tattalin arziki. Ta fi kowa hannun jari a cikin kamfanonin abin da ya shafi man fetur. Kamfanin ta, babban kamfanin PetroChina, shine ya gina musu refinery ta Bakin Birji wadda ake kira Soraz ɗin nan. Ya gina kilomita 2,000 daga inda man yake zuwa refinery, yana samar da hanyoyi da sauransu. Dama akwai kyakkyawa alaƙa tsakanin China da jamhuriyar Nijar. To, sakamakon ficewar su Amurka da Faransa, a China tana kallon dama kama akwai wani gibi wanda ya kamata ta samu ta cike, tunda kusan kowa daga yammacin duniya an yi Allah wadai da juyin mulki a wancan lokacin. Amma kalaman da ya fito daga ma'aikatar harkokin wajen China shine ana fatan za a samu wani fahimtar juna a siyasance, wato bata yi Allah wadai da abin da ya faru ba, bata ma kira shi juyin mulki ba. To, wannan ne yasa dama ake ganin China tana son ta yi amfani da dama ta shigo cikin wannan. Alaƙar Rasha da jamhuriyar Nijar ba lalle ba ne ta taɓa, wato alaƙarta da China ta taɓa alaƙarta da wato Rasha.
To me yasa haka?
Yawa da Rashan da China ɗin kowannensu.